'Yan sanda sun jinjina wa al'ummar yankin Bolari da ke jihar Gombe bisa yadda suka dawo da kayayyakin da ɓata-gari suka sace a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta yaba musu ne a lokacin da take sanar da kama mutum 90 kan zargin sace kayan jama'a a yayin zanga-zanga. Rundunar ta ƙara da cewa an samu nasarar dawo da wasu kayayyaki masu yawa da aka sace a jihar ba tare da asarar rai ba. Kakakin 'yan sandan na jihar Gombe, ASP Buhari Abdullahi, ya sanar da cewa a halin yanzu zaman lafiya ya dawo a jihar, inda kowa ke ci gaba da gudanar da harkokinsa na yau da kullum. Ya ja hankalin jama'a da su ci gaba da gudanar da harkokinsu suna masu ƙara kulawa ta musamman da duk abin da ba su amince da shi ba. A cewar sanarwar, dawowar zaman lafiya na nuna ƙwarewa, juriya da haƙuri da jami'an rundunar da sauran hukumomin tsaro suka yi a jihar. Sannan ya ce kowa ya ba da gudunmawa wajen wannan zaman lafiya. Yana mai roƙon jama'a da cewa su ci gaba da haɗa kai da hukumomin tsaro wajen kiyayewa da tabbatar da doka da oda.